Abubuwa guda huɗu da za ka aikata a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja. Waɗannan abubuwa guda hudun gwalagwalan ayyuka ne, gwalagwalan ayyuka ne da idan kana so ka kusanci Allah, ka aikata su a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Na farko shine azumin kwana 10. Kai azumi, ka azumci waɗannan kwanaki 10 gaba ɗayansu. Wannan ba ƙaramin lada bane da shi. Allah zai yafe ma zunuban shekara 2 idan kai haka. Wannan shine na farko. Na biyu shine karanta Alƙur'ani. Babu zikirin da Allah yake so kamar karatun Alƙur'ani, babu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce idan kana karanta Alƙur'ani zai baka matsayi, zai ɗaga matsayinka, sannan kuma zai mai Allah madaukakin sarki zai biya ma bukatunka, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum." Lallai mun saukan muku da wani littafi wanda a cikin littafin nan akwai ambatanku. Malaman fasara sai suka ce fihi dhikrukum ɗin da Allah ya ce shine fihi izzukum wa sharafukum wa sa'adatukum fi dunya wal akhirah. La ilaha illallah. Allah ya ce akwai fihi izzukum wa sharafukum wa sa'adatukum, akwai ɗaukakan ku, akwai biyan bukatan ku, akwai jin daɗin ku, ba a duniya ba kawai, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Saboda haka karatun Alqur'ani yana da matsayi a cikin waɗannan kwanaki. Sannan abu na gaba shine ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah, Allah ya ce ba abin da ke ba ma zuciya nutsuwa kamar ambatan Allah. Allah ya ce: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Lallai da ambatan Allah zuciyoyi suke nutsuwa. Da kuma Allah yake magana akan bayin Allah, sai ce bayin Allah su ne waɗanda suke ambatan Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala julubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yace bayin Allah su ne wanda suke ambatan Allah a tsaye, a zaune, a kwance. Saboda haka ka yawaita ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Sannan abu na huɗu shine wanda yake da muhimmanci, rashin yin zunubi. Kamar yadda za a ninka ma lada a waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, idan ka yi zunubi Allah zai iya ninka ma zunubai. Saboda haka kwanaki ne masu tsarki, ba a son zunubi a cikinsu. Ka kiyaye kanka, kar ka yadda ka yi zunubi a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, alal aƙalla har sai sun ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu. Allahumma barik.